Fulani da Kanuri ke kashe 'yan ƙasar nan ba, kawai dai hukuma ce ta karɓa aikin Yahudawa. A tsarin ƙasar nan ne ta karɓa aiki na Turawa.
Ba Fulani da Kanuri ke kashe 'yan ƙasar nan ba, kawai dai hukuma ce ta karɓa aikin Yahudawa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء، وبعد. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, muna masu miƙa godiyar mu baki ɗaya zuwa ga Allah ta'ala, wanda cikin kaddarawansa da sahalewansa ya nuna mana fara wannan jalsa ko majalisi, tare kuma da kawo ƙarshensa a daidai yanzu nan. Sannan muna godiya zuwa ga su malam, wanda ya zama na kenan ƙarƙashin fikirarsu ne muka sami wannan irshadi na shirya irin wannan faɗakarwa, wanda aka ɗora shi ko aka ɗora alhakinsa a hannun su mawaka, wanda kuma gwargwado alhamdulillahi sun isar da sako. In ba don ma ana so a ji wani sashe ko janibi na saƙon ta gefen jawabi ba ne, to da sai mu ci abin da muka ji daga wurin su mawakan gaskiya ya wadatar. In fact, in abin a ba da maki ne ko a yi jajin su mawakan, yana yi cewa kowa ya sami passing mark, saboda kusan dukkan mawaka ɗin ba wanda bai fidda sako da ake so ya zamana kenan an fitar daga cikin wato kenan kasidun da suka gabatar ba. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To, a gurguje da ke lokaci ya tura, abin da ya shafi wannan ƙadiyya ta ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin wa'innan manya-manyan kabilu ko gungun jama'a guda biyu, wato Hausawa da Fulani, wanda har ya kai ga kenan su malam suka yi wannan irshadi cewa a wayar wa mutane kai. To, tun ba yau ba mun shasha ji cikin zartuttukan shi jagora cewa wannan aiki ne, shiri ne na su makiya, wanda kuma suna da muradun da suke so su cimma ƙarƙashin yin haka. Wannan muradu sun haɗa da muradu na siyasa da kuma muradu na tattalin arziki. Daga misali mahanga na abin da ya shafi muradunsu na siyasa shine sun san matsayin Najeriya a Afirka, ko kuma ka ɗauko daga ita Afirka ita kanta, sun san matsayinta a duniya baki ɗaya. An yi lokacin da ya zamana kenan suka zo wannan yanki ko suka zauna suka yi zama game da wannan yanki, wanda kowannensu yake hankoron ya zamana kenan ya kamfaci abin da yake iya kamfata a zaman da suka kira shi da scramble and partition, wato kenan ƙoƙarin mamayan Afirka da kuma daddatse wato Afirka ɗin tsakaninsu. Muhimmancin Afirka yasa suka yi wannan wato kenan gasa tsakaninsu. To kuma sun san matsayin Najeriya a Afirka ɗin, wanda ke kenan su da kansu na cewa Najeriya sunanta Giant of Africa, suna ce mata giwan Afirka. To kuma a Najeriya sun san, sun fi kowa sanin matsayin arewacin Najeriya, ba don komai ba face tarihin da wannan yanki yake da shi. Wannan yanki wanda yake shi ya ƙunshi Hausawa da Fulani, to yana da tarihi a wurinsu, tarihin da ba za su so a ce irin wannan tarihi ya maimaita kansa ba. Tarihin wannan yanki shine tarihi ne na addini, tarihi na irin na wayewa na addini da ilimi irin Na addini da zamantakewa irin na addini da komi da komi irin na addini, wanda yake sun san irin wahalhalun da suka sha wurin kau da wannan wato nizami na addini wanda Shehu Dan Fodiyo ya zo ya dasa a wannan yanki da ma wasu sassan wato kenan ƙasashen da suke makwabtaka da wannan yanki. To wani Allah wancan lokaci sun ɗauka sun yi sun gama, kamar shekaru 100 da yan kai da suka wuce kenan. To sai kuma yanzu suke ganin ga bisan irin wancan fikira na Shehu Dan Fodiyo yanzu kuma yana ƙoƙarin dawo, ko ma ka ce ya ma dawo. Kuma alhamdulillahi yana karɓuwa, yana samun karɓuwa tsakanin waɗannan al'umman nan dai da ake ce musu Hausa Fulani, wanda yake in abin Allah Ta'ala ya yi ta goma shi ne ma wannan al'umma ya zamana kenan ta sallama baki ɗaya. To tabbas abin da Shehu Dan Fodiyo ya zo ya tabbatar a wannan yanki zai kuma dawowa karo na biyu ya sake tabbata. Saboda haka ba za su taɓa yin sakaci ba, za su taɓa yin kuskure ya zama na kenan sun bar yanayi wanda yake kenan yake da arbiya wanda zai ba da dama ma wato kenan addini ya dawo ya zauna ba. Ba mamaki wannan ya sa kenan daga cikin wato abin da za a kira preliminary abin nan steps, wato matakai na farko-farko ko na gaggawa wanda yake kenan za su iya ɗauka domin su daƙile wato kenan karɓuwan wannan fikira wanda Maulana Ibrahim Zakzaky yake isarwa. To shine zamana kenan tun farko ma an kauda wato kenan wannan ardiya din, al'umman ma da za a kira ta din, to yanzu bari a wato kenan saka gaba tsakaninta, ya zamana kenan yanzu an shagaltar da su da kawukansu. Wala Allah wannan ya zamana kenan ya ba su dama ko ya sa abin da ake kiransu zuwa gare shi din, wanda shi zai ba da dama a ce an samu maimaituwa irin abin da Shehu Dan Fodiyo ya yi, to yanzu ya zama ba a same shi ba. Saboda haka abin da ke faruwa a wannan yanki namu da kuma wato kenan su kabilun da suke wannan wuri, to gaskiyar magana ba abu ne wanda yake bisa haɗari yake abin nan faruwa ba. Design ne, aiki ne, nazari ne, wato kenan zayyanawa ne na su makiya wannan al'umma, makiya wannan addini. Suna nazarin wurare waɗanda suke da tarihi na addini kuma sun gwada yanayi irin wannan. Alal misali, suka ɗauki Sudan. Sudan sun riƙa tunanin tunda tana da tarihi na assasuwan da'awa na Ikhwanul Muslim, saboda haka sun riƙa jin tsoron kafuwan Sudan ko kuma samuwan nizami na addini a Sudan. Wanda yasa suka ƙyale wannan yanki a matsayin Sudan dunkulalliya, suka haɗa rigima tsakanin arewacin Sudan da kudancin Sudan, wanda yake aka yi ta gwabza yaƙi tsakanin John Garang daga kudancin Sudan da kuma wata kenan gwamnati a arewacin Sudan, wanda yake mafi yawan na al'umma din abu da musulmi ne. Ƙarshe ya zama da kenan sai da suka raba wannan ƙasashen guda biyu. To kuma rabuwan wannan ƙasa, raba wannan ƙasa gida biyu bai wato kenan ishe su ba. Akalla dai sun cimma burinsu yanzu na kawo hargitsi misali a cikin ƙasan. Sannan kuma ko da wani abu zai yi ko zai faru da suna addini, to ta kai ya zama da ya takaita arewacin Sudan, bai kai can kudu ba. To kuma sai batu na tattalin arziki ya shigo ciki. Su ma can kudancin Sudan din yanzu sai zama na sun kallafa musu yaki su ma tsakanin su, su kabilun da suke can. Yayin da kuma yanzu muna ganin abin da ke faruwa a Sudan kuma ta arewa da suka barta, yanzu ma mun ga irin wato kenan abin da ke gudana, wanda yake duk ana cewa mana zata suna cewa interest ne, ragaba ne na su wato kenan makiyayan, ragaba ne na su yammacin duniya. Wannan shine abin da wayannan mutane suke aikata. To amma alhamdulillah, nan sai mu ce da farko kamar sun ba ma kama ba, sun ma makara, domin da farko shi wanda ya assasa wannan fikira ko ya zo da wannan fikira, alhamdulillah, yana na raye tattare da dukkan abin da suke iya yi na ganin ya kawo daga rayuwa sun yi, amma da ta'ala bai ga damar ya zama kenan ya kauda ko kuma ya abu da ya karɓi ransa. Sannan kuma yanayi na wannan yanki din ya sha bamban da sauran yankuna na ƙasashen duniya wanda suka je su raba abin yanki din gida biyu. Yanzu misali, Idan ka ce ina ne kasan Fulani, ina za a nuna maka? Ko idan ka ce ina ne kasan su Hausawa, ina za a nuna maka? Amma idan ka ce kasar Hausa Fulani, to kowa zai ce maka wannan yanki da ake ce ma arewacin Najeriya. Wato wayannan harsuna ko kabilu guda biyu sun yi dominating wannan yanki ta yadda yake ba ka iya cewa ma na wani ne daga wurinsu. Sun saje, sun zamo abu ɗaya. Akwai wasu manyan kabilu a arewa din, ala misali kamar akwai Kanuri, amma ba za ka jara maka maganar wai Hausa Fulani Kanuri ba, saboda insijamin da ke tsakanin Hausawa da Kanuri ko Hausa Fulani, babu na Fulani da Kanuri bai kai a insijamin da ke tsakanin Hausa Fulani ba. Misali, Hausa Fulani kana iya wato kenan cewa mutane guda ne. Kalla ma yanzu misali a gidajen arewa wanda ke kenan za ka ga babu wato kenan alaka ko dangantaka daga ɗayan wayannan kabilun guda biyu. Za ka samu ta ko dai uba Bahaushe, abu nan uwa Bafulatana, ko uwa abu nan uwa Bahaushiya, uba Bafulatani, ko kuma yaron da ko da Hausawa ne dukan su biyu, yaron da suka haifa shi kuma yanzu ya je ya auro Bafulatana, ko su Fulani ne duka, yanzu yaron da suka haifa ya je ya auro Bahaushiya. Saboda wani abu ne wanda yake kenan zai yi wuya a ce wai sun zo sun applying irin formulan da suke saba abu na applying a sauran abu na sauran kasashe, kuma ya zama da kenan ya yi tasiri. Saboda haka sarahatan muna ce musu kun makara, kuma insha Allahu Hausawa da Fulani ba za su rabe, ba za su dare wato kenan daban-daban ba, har ya zama da kenan sun koma suna yakan junansu. Wannan da izinin Allah madaukakin sarki har abada ba za ku ga wannan ba. Kuma kamar yadda muke fata, insha Allah wannan yanki insha Allah zai zama kenan yanki ne wanda yake kenan wannan kira ko wannan da'awa zai zama da kenan yayi tasiri. Hukumomi waɗanda galiban da su ake abin nan ake haɗa kai, inda a ce hukumomi ne masu cin gashin kansu waɗanda suke da abin nan independence, to wani ala da su ne za su iya ɗan taka rawa wurin wato dakile wannan abin da ke faruwa. Amma za ka ga sau da yawa masu suke taimakawa, su suke taimakawa, ko da kuwa ba su fito suka ce ana amfani da su ba, dama ba za su da zai yi su faɗi haka ba. Yanzu kwanakin baya a yankin Benue wanda yake kenan aka karɓe shanun Fulani, shanun na ana cewa sun kai 30,000 ne ko nawa mai kama da, shanu ne masu yawa wanda Miyetti Allah suka shigo tsakani, suka matsa, suka hura wuta sosai, har ya zama kenan aka sakar musu da wayannan dabbobi. To sai masu dabbobi aka yi mau'id da su cewa rana kaza su zo wuri kaza za su karbi dabbobinsu. Abin mamaki shine da suka zo, sun zo wurin suna sauraron a iso da dabbobin, sai ga kawai helicopter kuma na soja a sama, kawai sai zuba musu ruwan bama-bamai. A nan an kashe mutane wanda ke kenan ko magana 300 ake lokacin a wannan wurin. Ka gaya min, to daga 'yan ta'adda suna da helicopter ne? Helicopter ma mai tambarin abin nan, mai tambarin soja Najeriya? Babu shi. Amma har yau babu wani shugaba, tun daga kan shugaban kasa har zuwa chairman na local government, ba wanda ya fito ya ce wannan abin nan wani abu ne wanda yake kai tsaye kana iya cewa hukuma ta aikata. Sun sarakuna babu wanda ya fito ya yi wannan magana. Saboda haka abinda zan so karkare da shi shine, Hausawa, Fulani, mafitanku kwara ɗaya ce. Mafita kwara ɗaya kuke da ita, shine ku saurari wannan bawan Allah mai wannan da'awa da muke magana a kai, Maulana Ibrahim Zakzaky. Insha Allah kubutanku na nan tare da shi, kuma ba wa mara kunya na nan tare da shi. Idan dai kuka zo kuka fake a bayansa, to insha Allah masu jajayen kunnuwan nan sun koma inda suka fito, an gama. Allah ta'ala ya nuna mana wannan rana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah ta'ala mai da kowa gida lafiya.
Ba Fulani da Kanuri ke kashe 'yan ƙasar nan ba, kawai dai hukuma ce ta karɓa aikin Yahudawa. A tsarin ƙasar nan ne ta karɓa aiki na Turawa.
Ba Fulani